الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka na addu'o'i da ma'anoninsu. ‘Yan uwa masu albarka, muna magana ne akan mafificin ambatan Allah Maɗaukakin Sarki shine Alƙur'ani mai girma, wanda muka ce lallai falala Alƙur'ani mai girma da matsayinsa ya samo asali ne daga falala da girman Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa dukkanin al'umman musulmi suka haɗu akan girmama littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Suka gamsu cewa shi ne zancen da babu wani zance da ya kai shi gaskiya. Suka gamsu akan cewa labaran al'ummatan da suka gabata yana ciki, da al'ummatan da za su zo nan gaba duka Alƙur'ani mai girma ya bayani. Zance ne wanda babu wasa ko zaulaya a ciki, ko wani sakaci, ko wani abu wanda ba da gaske ake ba a ciki. Duk wanda ya yi watsi da Alƙur'ani mai girma saboda yana ganin bai masa ba, saboda yana ganin ci baya ne, to sai Allah ta'ala ya karya shi. Duk wanda kuma ya nemi shiriya ba a cikin Alƙur'ani mai girma ba, to tabbas sai Allah ta'ala ya ɓatar da shi, domin shi ne littafin shiriyar. To ya za a je wani wuri a nemi shiriya ba a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki ba? Lallai Alƙur'ani mai girma shine tafarkin Allah madaidaici ɗoɗar, wanda magabata tun daga annabawa da salihan bayi da siddiƙai da shahidai duka suka yi riƙo da shi. Shi ne zancen da idan zukata suka haɗu a kai ba sa taɓa ɓata, kuma ba a ƙosawa da shi. Daga cikin magabata akwai wanda ake kira Farwa ibn Naufal, Allah ya ji kansa da rahma, yake cewa ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Khabbab ibn al-Arat, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana ya riƙe hannuna, sai ya ce, kaga Farwa, ka yi ƙoƙari ka kusanta kanka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki iya iyawarka, kada ka yi sakaci. Ya ce kuma ka sani, fa innaka lasta tataqarrabu ila Allahi bi shay'in ahabba ilaihi min kalami. Ba wani abu da za ka kusanta kanka ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki sama da riƙo da zancensa. Lallai girman Alƙur'ani mai girma babu saɓani a ciki, domin Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Babu wanda yake kamar Allah Maɗaukakin Sarki a komai. Shine mai cikakken ji, shine mai cikakken gani. Don haka bambanci tsakanin zancen da yake ba Alƙur'ani ba da Alƙur'ani kamar bambancin da ke tsakanin zancen, kamar bambancin da ke tsakanin Allah ne da bayinsa. Allah shine mahalicci, bayi su ne bayinsa. Alƙur'ani shine zancen Allah. Duk wani zance, komai falalarsa, komai matsayinsa, komai darajarsa, to shi kuma yana ƙasa da me? Zancen Allah Maɗaukakin Sarki da tafiye-tafiye masu tarin yawa. Bambanci ne mai yawa. Shine Abu Abdurrahman Sulami, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa fadlul Qur'an ala sa'iril kalam ka fadlir rabbi ala khalqi. Bambancin da ke tsakanin Alƙur'ani mai girma da kuma ragowar zantuttuka kamar bambancin Allah ne da bayinsa. Wa dhalika annahu min, yace Alƙur'ani daga Allah Maɗaukakin Sarki yake.
Malamai suna rawaito wannan lafazin daga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da dai sanadinsa akwai makusa a ciki, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi haka ɗin. To amma dai bai inganta ba daga lafazin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Khalqu Af'alil Ibad littafinsa. To sai dai in ka kalle shi ta fuskan ma'ana, ma'anar ingantacciya ce, cewa bambancin da ke tsakanin zancen Allah da wasu zantuttuka kamar bambancin da ke tsakanin bayi ne da kuma mahaliccinsu. Don haka ma'anarsa mai kyau ce, mai inganci ce. Za mu ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin salon koyarwarsa yana yawan buga misali kamar yadda Alƙur'ani mai girma ma yake buga misali. Za mu ga yadda ya buga misali na makarancin Alƙur'ani mai girma don a zaburar da al'umman musulmi su riƙe karatun Alƙur'ani mai girma, su riƙe koyon Alƙur'ani mai girma, su riƙe ƙoƙarin ɗaukan hukunci daga cikin Alƙur'ani mai girma, su riƙi neman waraka daga Alƙur'ani mai girma. Duk abin da suke nema akwai a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'an mathalul utrujja ta'muha tayyib wa rihuha tayyib. Misalin muminin da yake karanta Alƙur'ani tamkar ga wasa ne, in ka ɗanɗana a baki a ɗanɗano daɗi, ƙanshinta ma daɗi. Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an, misalin muminin da baya karanta Alƙur'ani, mathalu tamra, shi kuma tamkar busasshen dabino ne. A haka ba shi da ƙanshi, amma kuma a baki yana da daɗi. Shi ne ya ce ta'muha tayyib wala riha laha ko wala riha fiha. Tana da ɗanɗano mai daɗi amma ba shi da ƙanshi. Wa mathalul munafiq alladhi yaqra'u al-Qur'an mathalur raihana. Kwatankwaci ko misalin kuma munafiki mai karanta Alƙur'ani, kai ka ce fulawa ce, rihuha tayyib, gashi a ƙanshi dai gashi tana da ƙanshi, amma kuma wa ta'muha mur, amma inda za ka tauna ta a baka sai ka ji ɗaci ne da ita. Wa mathalul munafiq alladhi la yaqra'u al-Qur'an, misalin munafikin da kuma baya karanta Alƙur'ani, ka mathalil hanzala, kai ka ce guna ce, ta'muha murrun wala riha laha, ɗanɗananta mai ɗaci kuma ba ta da ƙanshi. Wannan Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da me? Da makarancin Alƙur'ani mai aiki da shi, ta fuskar cewa yadda Allah ta'ala yake sansa, yadda zai samu kusaci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yadda wato yake da matsayi da daraja, komai nasa mai amfani ne, ya amfana ya amfanar, ya amfana ya amfanar. To lallai ya kamata a ce musulmi izamto cewa a tsarinsa lallai ma'abocin Alƙur'ani ne. Ba ana magana ne ba a cewa dole sai ka sauke, a'a, ko da sura ɗaya ka iya, suratul Fajr, suratul Balad, suratul Kafirun, suratul Masad, suratul Inshiqaq, suratul Infitar, ko ma wace sura ce, suratul Ikhlas, duk surar da ka iya komai ƙanƙanta ta, to so ake kai ta karanta ta, ka yi ƙoƙarin kai tintintini a cikinta, yi ƙoƙarin ka gane me saƙon da take ɗauke da shi. Shi ne al'imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahma, yake cewa ka kalli yanayin wanda ya lazumci Alƙur'ani sai ya zamto ma'abocin daddaɗan ƙanshi, saboda Alƙur'anin nan duk inda ya karanta shi ya samu matsayi, ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka, kamar yadda duk sanda ya aiki da shi ya samu kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan iya yadda mutum kuma ya yi watsi da Alƙur'ani, iya yadda ya zamto ba shi da wannan matsayin, ba shi da ƙansasa ɗin, ba shi da samun wannan kusaci ko rabauta da shi. Za mu ga kuma Ya tabbata hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, riwayar Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga misali da waɗanda suka yi aiki da Alƙur'ani, suka karanta shi, suka yi hukunci da abin da ya ƙunsa. Ya buga misali da waɗanda aka ɗibe su aiki. Ya ce, dangane da ajalinku, in ka kwatanta shi da ajalin waɗanda suka gabace ku na al'ummatai na Yahudu da Nasara wanda suka shuɗe, ya ce, kai ka ce bambancin da ke tsakanin lokuta ne da kuma sallar la'asar zuwa magariba. Ya ce misalin Yahudu da Nasara, ya ce kamar, ya ce ga yadda ya buga misalin, ya ce kamar mutum ne ya hayi ma'abota aiki, ma'aikata, sai ya ce, man ya'mal li ila nisfin nahar, wane ne zai iya min aiki zuwa rabin rana in biya shi? Zan ba shi lada guda ɗaya. Manzon sallam ya ce sai Yahudawa suka yi aiki daga safiya zuwa rabin rana. Sai kuma mutum ya zo ya ƙara cewa waye zai min aiki daga rabin rana zuwa la'asar? Sai Nasara suka zo suka yi wannan aiki. Da aka zo sai aka ce shi ma sai aka ba shi ladansa lada ɗaya. Amma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce wane ne zai min aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana? Sai al'ummar manzan sallam suka ce ga mu. Sai Allah ta'ala ya ce to ku zo ku yi. Da suka yi aikin sai ya ba su lada guda biyu. To shine sai al'ummatan da suka shuɗe sai suke cewa ya Allah, ka ba mu lada guda ɗaiɗai, alhalin muddan mu ta fi yawa, lokaci wa'adin da ka ɗiba mana ya fi yawa, su kuma wa'annan ka ba su lada biyu, alhalin kuma wa'adin da ka ɗiba musu ya fi ƙaranci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce na cuce ku ne? Iya abin da na ce zan baku ba shi na baku ba? Iya abin wa'adin da na ɗauka muku ku yi aiki ba a shi na baku dama kuka yi aiki ba? Suka ce Allah baka cuce mu ba. Ya ce to wannan falala ta ce nake ba da ita ga wanda na so. Abin da ya sa na kawo wannan hadisi mai girma don na nuna mana wato daga cikin fuskokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita ta da Alƙur'ani. Da aka bata Alƙur'ani ɗin, sai ya zamto an tattare mata cewa karanta shi ma lada ne, harafi guda ɗaya lada 10. Ka ce alif lam mim, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, kaga ka samu lada 30 kenan. To ina ga wanda ya karanta sura sukutun da guda, ko ya karanta doguwar aya irin su ayatud dain, ko ya karanta hisbai masu tarin yawa, ko ya sauka Alƙur'ani a kwana 3 ko a kwana 4 ko a kwana 7 ko a wata ɗaya ko abin da ya kama da haka. Babu shakka wannan ya samu lada mai tarin yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ajalin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato takaitacce ne, gashi sun zo a ƙarshe kuma sannan ba shi da tsaho. Al'ummar farko tun daga farkon yini har rabin rana, kaga wannan sun ci lokaci mai yawa. Al'umma ta biyu tun daga rabin yini har zuwa la'asar, kaga shi ma lokaci ne mai tsaho. Amma al'ummar ƙarshe sai aka taƙaita musu mai rayuwar tasu, ba su daɗe ba. Wurin ma shari'ar ba a ɗora musu nauyi ba kamar yadda aka ɗora wa waɗanda suka gabata, saboda waɗanda suka gabata sun yi ‘yan garanci, sun yi taurin kai, sun bijirewa Allah Maɗaukakin sarki, sun kakkashe annabawa, sun yayyanka su ba tare da wani dalili ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bahz ɗan Hakim daga babansa daga kakansa, ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad da kuma Sunan, kuma magabata da yawa sun inganta hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a al'ummatai da Allah ta'ala ya fitar gaba ɗaya, al'ummar manzo Allah sallam ita ce mafi alkhairin al'umma. Wannan watakila ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafiya alkhairin al'umma zaɓaɓɓu wanda Allah ta'ala ya taɓa yi a ban ƙasa.
Babu al'ummar da ake alfahari da ita sama da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma alƙur'ani, mabiya manzon Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya girmama wannan al'umma saboda ta rabauta da alƙur'ani mai girma. Domin alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala ya sanya shi kusan shi ne mai shafe duk hukuncin littattafan da suka gabace shi. Duk littattafan da kaji ana ambatawa a cikin alƙur'ani mai girma, kamar su suhufi Ibrahim wa Musa, kamar su Attaura, kamar su Alinjil, kamar su Azzabur, duka alƙur'ani mai girma musaddiqan lima bayna yadai, yana gasgata su, wa muhaiminan alai, kuma sannan ya shafe hukuncinsu ɗin. Shi yasa alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala da nufinsa da ya tashi saukar da shi daga wurinsa zuwa Baitul Izza, sai ya saukar da shi sukutun da guda a lokaci guda ɗaya. Amma daga kuma Baitul Izza sai aka dinga sassaukowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani daidai buƙatuwa. Wannan ya zo ya tambaya, ya yi fatawa, sai a saukar da hukunci. Yas'alunaka anil Anfal, sai Allah ya ce qulil anfalu lillahi war rasul. Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yas'alunaka madha yunfiqun, qul al'afu. Da an yi tambaya sai a saukar da amsa, da an yi tambaya sai a wani zubin kuma ba tambaya ba ce, a'a, wani aiki za a yi, amma Allah ta'ala ya ga abin da aka yi ba a kyauta ba, don haka sai ya saukar da aya, sai ya ce kada a sake. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ire-iren waɗannan bayanan a hankali aka dinga saukar da alƙur'ani ɗin, aka saukar da alƙur'ani ɗin saboda manufofi da dama, domin a bi a sannu alƙur'anin ya zauna a zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zauna a zukatan mabiyansa, al'ummarsa, saɓanin yadda aka yi wa al'ummatan da suka gabata. Don haka ‘yan uwa masu girma, ya wajaba gare mu mu girmama alƙur'ani mai girma, mu ɗaukake shi sama da duk wani abu da muke ɗaukaka. Mu sanya shi ya zamto cewa a cikinsa muke jin izzanmu za ta fito. Cikin aiki da shi da abin da ya ƙunsa, a nan izzanmu take, a nan wayewanmu take, a nan ci gabanmu yake. Mu dinga jin cewa in dai muna so mu samu kwanciyar hankali, mu samu mafita duniya da lahira, to sai mun yi riƙo da alƙur'ani, sai mun yi riƙo da saƙon da alƙur'ani mai girma ya ƙunsa. Mu bashi matsayin da Allah ta'ala ya bashi, mu aiki da dukkanin saƙon da ya zo a cikin alƙur'ani, ya yi mana daɗi ko bai mana daɗi ba, ya dace da tsarin mulkinmu ko bai dace da tsarin mulkinmu ba, domin zancen Allah Maɗaukakin sarki gaba yake da tsare-tsaren mulki ko na wace irin ƙasa ne. Shi yasa Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi da rahma, Allah ya ji kansa, ya kasance yana cewa duk wanda yake so ya san yaya Allah ta'ala yake son sa, to ya kalli yanayin aikinsa da alƙur'ani mai girma. Idan ya ga cewa yana da ƙaunar alƙur'ani, yana da karkata ga alƙur'ani, yana yin aiki da alƙur'ani, to iya yadda yake wannan karkata ɗin da muhimmanta alƙur'ani da yin aiki da shi, kwatankwacin haka Allah yake son sa. In ya ji cewa idan an ambaci alƙur'ani yana jin wani ɓacin rai, yana jin koma, yana jin kamar an ci baya, yana jin cewa an zo musu da wani tsohon abu, to ya sani haka Allah yake baya-baya da shi. In ji Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. ‘Yan uwa masu girma, to tunda mun fara yin magana akan Alƙur'ani, ina ganin ba zai zama laifi ba idan mun ɗora akan inda muka fara ɗin. Mu ce to ya lamarin ya kasance wurin sauka Alƙur'ani. A baya mun ce shi tsarin saukarsa ya bambanta da irin yadda aka dinga saukar da ragowar littattafai. Eh, haka ne, lallai dalilai da dama sun tabbatar da wannan. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Wannan dan ya tabbatar da cewa shi ne ya jibinci saukar da shi.
Alƙur'anin nan gaskiya ne, Alƙur'anin nan ba ƙirƙirarren magana ba ce, ba zance ba ne da wani ya koya wa manzon Allah kamar yadda da yawa maƙiya musulunci suke yin da'awa. A'a, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Albarka ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ya saukar da Alƙur'ani mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ɓata, ya saukar da shi ga bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ya kasance mai yin gargaɗi ga dukkanin talikai. Kaga wannan yana nuna Alƙur'ani daga wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa, Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Saukar da Alƙur'ani mai girma, shine wannan littafi ɗin, daga Allah ne mabuwayi mai tarin hikima. Kaga manzo sallam ba shi ne ya zo da Alƙur'ani ɗin ba, ma'ana ba shi ne ya ƙirƙiro shi ba, a'a, shi ma saukan masa da shi akai. Wane ne ya saukan mai da shi? Al-Azizul Hakim, Allah Maɗaukakin sarki mai ƙarfi, mabuwayi, wanda ba a galaba a kansa, ba a rinjayarsa, mai tarin hikima. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin." Haƙiƙa mu mun saukan ma da Alƙur'ani da gaskiya. Da haka ka bautata wa Allah Maɗaukakin sarki kana mai tsarkake addininka gare shi. Kaga Allah Ta'ala ne ya saukar da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Lallai shi wannan Alƙur'ani saukarwar Allah Maɗaukakin sarki ne, Ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce shine mala'ika Jibrilu ya sauko da shi, ala qalbika litakuna minal mundirin. Ya sa shi a zuciyarka, ya koya maka wannan Alƙur'ani dan ka zamto cikin masu gargaɗi, annabawan Allah kenan. Ubangiji Maɗaukakin sarki ya ce, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kaga sanadiyyar saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadana, sai watan ya samu falala saboda wannan falalar. Shi yasa watan azumi ya zamto ya bambanta da ragowar watanni wurin falala da matsayi da daraja. Sannan bugu da ƙari kuma aka shar'anta ibadar azumi a ciki. To sannan kuma banda ibadar azumin kuma ga saukar da Alƙur'ani a cikinsa, mafi mafi falalar zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Alƙur'ani yana da alaƙa ta musamman da watan Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki a ayar da ta gabata za mu ga yabo yake yi na musamman ma ga shi watan Ramadana ɗin, domin me? Ya keɓance shi da saukar da Alƙur'ani mai girma. Ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad da Al-Mu'jamul Kabir na Al-Imam Tabarani, hadisin Wathila ibn al-Asqa, Allah ya yarda da shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Unzilat suhufu Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan." Takaddun da aka ba wa Annabi Ibrahim a dare na farko na Ramadana aka ba shi. Wa unzilat taura li sittin madaina min Ramadan. An saukar da Attaura bayan kwana 6 da suka wuce na farkon watan Ramadan. Wal Injilu li 13 khalat min Ramadan. Injila kuma aka saukar da shi bayan kwana 13 na farko da suka wuce. Wa anzalallahu alqur'ana li 24 khalat min Ramadan. Allah Ta'ala ya saukar da Alqur'ani mai girma bayan kwana 24 na Ramadan. Kaga kenan a goman ƙarshe, goman da ake samun Lailatul Qadri. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan hadisin ya yi daidai da abubuwan da Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, daga ciki kamar faɗinsa da ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Hakika mun saukar da Alƙur'ani mai girma a dare mai albarka. Wacce ce wannan dare mai albarka? Kai ka ce an tambayi Allah, sai ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri."
Haƙiƙa mun saukar da Alƙur'ani mai girma a daren Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri? Wa ya sanar da kai menene Lailatul Qadri? Sai Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ai daren Lailatul Qadri a wajen fifiko da daraja da matsayi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, da yadda Allah yake fifita ayyukan bayi idan sun yi ibada a ciki ya datar da su, ya yi musu gamdakatar, khairun min alfi shahr. Ya fi su yi ibadar Allah a wata guda mai guda 1000. Ma'ana ba za su samu abin da zai dace da Lailatul Qadri ba har sai sun samu watanni guda 1000. Kaga lamarin yana da girma. Don haka kuma a wani wurin Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan ayoyin guda uku duka da na karanta suna tabbatar da cewa a cikin watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani mai girma. A Ramadana ɗin ma aka zaɓi goman ƙarshen sa. A goman ƙarshen ma aka zaɓi mai Lailatul Qadri, daren da mai yafi kowane dare daraja a cikin dararen duniya. Don haka ‘yan uwana masu albarka, lallai wannan Alƙur'anin muna da matuƙar buƙatar mu koma zuwa gare shi, mu bibiye shi, mu yawaita karanta shi, mu yi ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, mu koya idan ba mu iya ba mu koya, idan mun iya mu daɗa neman mu daɗa iyawa, domin lallai babu abin da za mu karanta da ya kai shi matsayi da daraja. Da wannan kalmomi nake tsayawa a nan, insha Allahu ta'ala a haɗuwa ta gaba in Allah ya ƙaddara za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.